أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mosque da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri, yau yammacin Asabar 9 ga watan Zulqaida shekara ta 1442 da kuma shine ya zo da 19 ga watan 6 miladiya ta 2021. Majalisin mu na karatun littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi. Zamu muna babu ma ja'a fi idami Rasulillah, babin da yake karantar da mu abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke amfani da su a lokacin da zai ci gurasa ko zai ci biredi. Zamu tashi hadisin da Imam al-Tirmidhi ya ce haddathana Al-Hasan ibn Muhammad Az-Za'farani qala haddathana Yahya ibn Abbad an Fulayh ibn Sulaiman qala haddathani rajulun min bani Abbad. Fulayh ibn Sulaiman ya ce ya samu labari daga wani mutumi, da shi wannan mutumin yana daga cikin kabilar Banu Abbad, min bani Abbad, daga cikin ƴaƴan Al-Abbad, yuqalu lahu Abdul Wahhab ibn Yahya ibn Abbad. Yana daga cikin ƴaƴan shi Abbad wanda sunan shi ne Abdul Wahhab bin Yahya bin Abbad. An Abdullah ibn Zubair, shi kuma daga sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Zubair. An Aisha ta qalat, daga Nana Aisha uwar mu'minai take cewa ma kanat sidhira'u habba al-lahm ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tace bai gushe ba ko bata gushe ba, karfata singalali kafar akuya shine abin da ya zama mafi soyuwa a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk a jikin dabba babu naman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke so sama da karfata, shine singalali, zira'in da ke sama, dantsan da ke sama da gwiwar kafar akuya. Da haka wannan wajen Bahaushe ke ce masa karfata. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fi son wannan a jikin dabba, a kowace irin dabba. A cikin dabbobi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fi son na akuya. Walakinahu, Nana ya take cewa sai dai kana la yajidu lahama illa ghibban, sai dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai fiye samun nama ba sai lokaci bayan lokaci. Kenan ba kullum kullum annabi yake samun naman ba. Wata ran aka samu kuma za a yi kwanaki ba a samu ba. Wata ran aka samu yau, to kuma sai bayan sati, sati ɗaya, sati biyu kuma sai a samu. Haka dai tace jifa jifa annabi sallallahu alaihi wasallam ke samun nama. Wa kana ya'jilu ilaiha, annabi sallallahu alaihi wasallam inda aka samu daman da yau dabbar shi tumakansa 100 ya ɗoru a ɗaya ya ɗoru akan 100, mazala ya tumakai guda 100. To idan ɗaya ya ɗoru a kai, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to a yanka ɗaya. Idan yanzu akuya ɗaya ta haifu ko tinkiya ɗaya ta haifu, mazala sai ya ce to a nemi wata tinkiya ko ta akuya a yanka don su koma guda 100. To a ranan idan aka dafa wannan naman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga ya nuna sai ce da wuri-wuri a cire masa wannan karfatar a sa masa a faranti kawai. Yana nuna bai jira ma sauran gaba ɗayan su na wannan karfatar daga ta nuna, manzo Allah ya ce a cire ta da wuri a sa masa a faranti. Ta ce ma li'annaha ajaluha nadjan, saboda a jikin dabba gaba ɗaya babu gaba, babu tsokar da ke nuna da wuri ma irin wannan karfata ɗin. Da haka ita takan nuna a cikin tukunya Sauran naman bai nuna ba, manzo Allah sai ya ce a cire ta da wuri tunda ta nuna, a zuba mai a faranti ya mata aiki kafin sauran su biyo baya. Tana da saurin nuna, sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙaunarta. Abu na fara, tana da saurin nuna. Abu na biyu kuma shine tana da sinadari, tana da naman ta gaba ɗaya. Imam Nawawi yake cewa naman da ke jikin karfata jikin adam gaba ɗaya yake kwashewa. Shi yasa Imam Nawawi yake cewa in dai mutum zai iya gwadawa ya nemi karfatan akuya, kenan zirayin akuya, ya ci. Idan ya ci, ya ce zai iya yin kwana da kwanaki bai bayan gari ba. Idan da shi za ka karya da safe, da rana ka ci shi za ka ci, da daddare shi za ka ci, za ka yi kwanaki ba ka yi bayan gari ba, saboda naman, saboda jikinka gaba ɗaya yake kwashe naman. Dan a jikin naman babu abin da jikinka zai ce bai so bari a zubar, babu. Duka jiki yake kwashewa saboda kowane abu a jikinsa mai tsafta ne, mai tsarki ne. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam na so ne na idan an samu, ba wai so na nema ba. Malamai suka ce akwai bambanci tsakanin kana son abu in ka samu da kuma kana tafiya neman abu idan baka samu ba. Akwai bambanci. Akwai mutumin da yanzu misali mu ɗauki wanda ya zama addicted to goro. Idan mutum yanzu ya zama maciyin goro, idan ya aika nan gida aka ce babu goro, can gida aka ce babu goro, za ka ga ba zai nutsu ba sai ya je bakin hanya ya siyo, saboda ya saba da cin goron. To yanzu kaga idan abu ya zama maka idan baka samu ba za ka shiga damuwa. To shi manzo Allah duk da son da yake wa karfata ko zira'in akuya, manzo Allah ba irin wannan son yake masa ba. Shi yasa take cewa bai samu sai lokaci bayan lokaci, amma kuma in fa ya samu din, to halitta ce a jikinsa, tunda shi dan adam ne, halitta ce a zuciyarsa, yana ƙaunar wannan wajen. Daga ya gan shi kuma zai ce to a zuba mai yanzu yanzu ne ga ya cinye hankalinsa ya kwanta. Amma kuma idan babu, bai tafiya nema cewa sai an kawo, dan bai ci ba hankalin shi ba zai kwanta ba, babu wannan. Shi yasa ma wani lokaci ya samu, wani lokaci ba zai samu ba. Sannan an samu ruwayoyi bayan wannan, an samu ruwaya da cikin cewa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a jikin dabba bayan karfata yana son akuya, yana astaghfirullah, yana son wuya, wuyan akuya, wuya inda yake haɗe da ƙashi nan wuya. Malamai suka ce hikimar da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke son wuya, yadda dantse karfata yayi sama da inda dabba ke takawa na ƙazanta, to shi kuma wuya yayi nesa da dubbar akuya ta yanda bayan gari ko fitsari bai kusa da ita. Mun gane? A babun kafa manzala sai yake son sama ta yanda inda take takawa ba ta taka ƙazanta, yayi sama da wajen sai manzala yake so. A wuya kuma yayi nesa da duburarta, yayi nesa da wajen mafitsararta, da haka babu abin da zai kawo ƙazanta kusa da wajen. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ƙaunar wuya, yake ƙaunar karfata kuma. Wanda yake nuna mana cewa babu laifi, Allah maɗaukin sarki duk wadatan mutum ko duk sararinsa, Allah yana iya jarraban shi da wataran ya samu abin da yake so, wataran kuma ya rasa. Wannan malamai suka ce tarbiyya ce daga Ubangiji dan yana maka cewa kai dan adam ne mai kashi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Allah maɗaukin sarki shine kadai mawadacin da koman sa yana yi tafiya daidai. Amma kai dan adam mai kashi ne, wataran zaka samu, wataran ba za ka samu ba. Idan Ubangiji ya ga dama ya baka, in ya ga dama kuma ya hana ka. An gane? Ba laifi ba ne idan ka ce kana son abu, kana ƙaunar abu. Wannan halitta ce a jikin ɗan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi akwai abin da yake so shi ma, amma san da ya kake wa abu ba zai iya zama dalilin da kuma zaka kushi abin da wani kuma yake so ba. Idan misali kai kace a rayuwarka kifi kake so, to sai wani ya ce ni kuma kaza nake so, to kada ka ce gafara can da Allah, abin da take shan, take cin kwatami, take kaza, take kaza. Kada ka kushi abin da wani yake so saboda gariziya ne, halitta ce Allah ya yi, wannan kaza zai so, wannan kaza zai so. Haka Allah ya tsara halittun bayinsa. Akwai wanda ba sa cin kaza kwata-kwata, akwai wanda shi kuma kifin ne baya ci, akwai wanda baya shan madara, akwai wanda shi kuma baya shan zuma, akwai wanda baya cin shinkafa, akwai wanda baya cin kaza. Zaka samu kowa da abin da Ubangiji ya sa masa ya fi so a rayuwarsa. To Allah ya tsara wannan ne saboda shi yasa ya abubuwan daban-daban, kuma yayi mutane soyayyar su ga abubuwa daban-daban saboda a samu diversification, kowa ya zama ya mori abin da Allah madaukakin sarki ya ajiye a doron ƙasa. Hadisi na gaba. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا مسعر قال سمعت شيخا من فهم. مسعر yake cewa ya ji wani mutumi dattijo. Ba a ce mutum shaykh sai ya haura shekara 65.
Duk lokacin da mutum ya aure shekara 65 sai a ce mai shaykhun, dattijo. Ba dattijon Hausa ba fa, dattijon Larabci. Idan ka sami yaro mai shekara 20 yana da halin manya, a Hausa kana ce mishi wani dattijo ne. Idan ka samu mutum mai shekara 90 kuma yana wani hali mara kyau, sai kai wani tsohon banza ne. Amma dattijantaka da sunan shekuka yana farawa daga shekara 65 ne zuwa abin da ya sama. Kamar yadda matar Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam take cewa alidu ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha, shin zai yi in haifu ina tsohuwa kuma ga namiji na ya zama dattijo? To shi wanda dattijan yana cikin kabilar Faham. Qala ya sami'tu Abdullahi ibn Ja'far, ya ce da kunne na ba labari ba, na ji Abdullahi ibn Ja'far ya qul, yana cewa sami'tu Rasulullahi alaihi salatu wassalam, sami'tu Rasulullahi alaihi wasallam ya qul, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni atyabal lahmi, lalle mafi tsaftan nama lahamu zahari, shine naman gadan baya. Nama mafi tsafta a jikin dabba shine naman gadan baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne, malamai da suka bincika sai suka ce naman gadan baya huwa alazzu, a baki yana da daɗi, wa atyab kuma yana da tsafta. Me yasa suka ce abu na fari shi yana nesa da tumbin dabba da take tara bayan gari. Tsakanin baya da tumbin dabba akwai wani shamaki da zai wuya ce tumbi ya samu wajen. Sannan a jikinsa suka ce akwai mai, akwai kitse, akwai mai. Yanzu da aka gasa baya ko jami balon kaje kace in kamun baya, za ga akwai mai a jiki kuma kashin shi yana taunuwa. Da aka yi shi sa manzo Allah yake cewa huwa alaz, yana kashin wajen na da zaki, man shi baya gallaba, bai hawa kai, sannan kuma naman wajen yana da tsafta saboda ya nisanta daga wajen kazanta. Muna ganewa? Shi yasa manzo Allah ya ce wannan naman gadon baya yana da zaki, yana da daɗi akan sauran naman da ba wannan ba. To sai malamai suka ce ya za mu da wannan hadisin? Da hadisin da shi kuma yake sallallahu alaihi wasallam ya fi son karfata, gashi kuma ne ya ce ya na wannan kuma naman baya ya fi daɗi, amma shi kuma ya fi son karfata. Mu gane. Sannan kuma yana son naman wuya. Sai malamai suka ce za mu haɗa wayannan hadisan guda uku. Sai malamai suka ce shi a halittarsa, a ɗabi'arsa ta ɗan adam, abin da ya fi so shine karfata. Amma a baki a daɗi kuma, a baki a daɗi kuma naman baya ya fi masa daɗi. Mu gane. Mu gane. Akwai abin da zaka ga kai a lokacin da baka jin daɗin sa, zaka ga wani kuma yana son sa kuma koda baya jin daɗin sa. Musannawu wani abu kaman gyaɗa ɗin nan, yana da daɗi ko bai da daɗi? Na'am? A'a, ikhtalafa ulama'u. Yanzu namijin goro, daɗin da shi ko kuma rashin daɗi? Rashin daɗi ba? Amma akwai mutumin da duk duniya ba abin da ya fi so irin nawo ko kuma ka bashi bai namijin goro. So ne, amma a baki akwai daɗi ko babu? To wannan so ɗin shine abin da manzo Allah yake wa karfata. Mun gane? Amma a baki kuma wanda ya fi zaƙi kuma ya fi son shi a baki daɗinsa kuma shine naman baya. Yanzu mun gane bambancin? A halittarsa ta ɗan adam wanda ya fi so naman karfata, amma an sa a baki kuma wanda ya fi masa daɗi ya fi masa zaƙi shi kuma shine naman wuya ko naman baya. Suka ce waccan halitta ce gariziya, waccan halitta ce Allah ya a jikin zuciyarsa san karfata. Wannan kuma wani abu ne da baki ne ke tantance maka kyawunsa ko rashin kyawunsa. Shi kuma wannan layinsa daban. Mun gane Hausar? Wallahu a'lam. Hadisi na gaba. Hadathana Sufyan bin Waki'un قال حدثنا زيد ابن الحبابي عن عبد الله ابن المؤمل عن ابن أبي مليكة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نانا عائشة الله قال متى يداتك cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mal idamul khal, madalla da abincin biredi in ya zamanto vinegar. Wannan hadisi mun fassara shi dogo a baya, farkon babin. Hadisi na gaba. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن ثابت أبي حمزة الثمالي عن الشعبي عن أم هاني. أم هاني ita ce Fakitatu, ya ce ga Sayyidina Ali bin Abi Talib, da ita Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ƴaƴan wa da ɗan ƙani suke. Abi Talib mahaifinsu Ummu Hani, babansu Aliyu, da shi da baban Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi wa da ƙani suke. Da Abdullahi da Al-Abbas da Hamza da Abi Talib dukkansu, da Abu Jahal, Abi Lahab kai tabbata da Abi Lahab, dukkansu ƴaƴan wa, dukkansu yaya da ƙani, yaya da ƙani, yaya da dukkansu ƴaƴan Abdul Muttalib ne. Kaga yanzu kenan ita da Annabi sallallahu alaihi wasallam ƴaƴan wa da ɗan ƙani ne. Kenan ita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya da ƙanwa ne. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita Ummu Hani take ba da labari cewa dakhala alayya an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam faqala, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo min gidana, faqala sai ya ce, a inda ke shay'un, shin kina da ɗan wani abu? Shay a nan litaqlil, a inda ke shay'un, shin a tare da ke akwai ɗan wani abu? Da wannan malamai suka ce babu laifi wanda tsakaninka da shi akwai dangantaka musamman ta jini ko akwai alaƙa na ƙaraba, babu laifi ka tambaye shi abu in kana da buƙata, babu laifi. Amma duk da wannan malamai suka ce idan baka da buƙata, roƙo musulunci ya haramta, ko da kuwa ga babanka ne. In baka da buƙata, manna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake roƙo zai tashi ran tashin kiyama fuskar sa babu nama. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa da dalilin da yasa zai zama fuskar shi babu nama shine duk mutumin da zai zo yana roƙon mutane abu, in an ga dama a bashi, in an ga dama a hana shi, to ba inda ya fara zubda mutunci sama da fuskar sa ko? Ai ya zubda mutuncin fuskar sa ne. Da haka tunda ku ya zubda mutuncin fuskar sa, to bari Allah madaukin sarki nan tashin kiyama ya zubda mutuncin fuskar shi yasa zai kwaye naman ta zubar a ƙasa. To amma idan kana da buƙata, babu laifi kana iya tambaya. Har ma malamai suna ba da maratib, idan kana da ɗan uwa to ka fara tambayansa shi yafi da kaji wadda wajen wadda ba ɗan uwanka ba, saboda shi akwai lokacin da yake zama dole ya maka, saboda zumunci da ke tsakaninku. An gane zumunci da ke tsakaninku, silatin rahim. Idan yanzu kana da ɗan uwa wa ko ƙani, kana da buƙata ya taimaka maka a lokacin da kake neman buƙatar, shi kuma da halin ya taimaka maka, to wannan wajibi ne a kansa. Idan ya ƙi, shi ya faɗa cikin fa'al asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asamahum wa ama absarahum. Idan ka ƙi taimaka ɗan uwanka da yake da buƙatan ka taimaka masa a lokacin da kana da halin ka taimaka mar ka ƙi, Allah yana iya tsine maka albarka. Allah ka tsare mu. Fa qultu, Ummu Hani sai ta ce la, ta ce babu komai ya annabi, babu, illa khubzun, sai dai istisna'i, ina da ɗan wani biredi, amma biredin ma fa ya bisun, ya ma bushe. Biredin ba ma wai sabo ba ne balantana a ji daɗin cin sa fa ya manzala, busasshen biredi ne. Haka ma murza marmashewa yake yi, ina da busasshen biredi. Wa khal, sannan ya manzan Allah ina da kuma vinija na haɗi. Faqala, manzala sai ya ce hati, masha Allah, kawo min, kawo min. Ita a nan kaga tana nuna abin kaman yayi kaɗan. Darajar manzon Allah da ƙimarsa da martabarsa ya wuce a bashi biredi busasshe ai. Dan Allah yanzu sirikinka zai zo gidanka ziyara, ka ɗauko masa biredi busasshe a leda, ka ce baba bismillah bismillah bismillah, tafaddal tafaddal. Ka ɗan kawo wata ƴan miya haka na ɗan wani ƙoƙo ko ɗan wani plate kaɗan ka ajiye mai. Yanzu abin da zai fahimta shine ka daraja shi ko wulaƙanta shi. Biredi busasshe misali kwanansa 4, 5, 6 misali yayi fiyaya har ya bushe. Yanzu abin da zai fahimta shine ka daraja shi ko ka wulaƙanta shi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fahimtar abu a haka. Ya sani iya abin da mutum zai iya shi yake yi, abin da mutum ba zai iya ba to baya yi. Manzala da wannan fahimtar ga halittun Allah, duk abin da mutum yayi to abin da zai iya ne, abin da kuma mutum bai yi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi uzurin ba zai iya ba ne shi yasa bai yi ba. Mun gane sannan? Duk abin da manzo Allah ya ga kayi to ya san iya abin da zaka iya kenan. In ya ga baka yi mara abu kaza ba to ya san ba zaka iya ba ne shi yasa baka yi ba. Wannan uzurin tarbiyyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta gina mu akai. A babin mu'amala da zamantakewa ana so mu dinga kyautata junan mu zato. Annabi da kanshi yake cewa zannu bil mu'minina khaira, mu dinga zata wa junan mu alkhairi. Daga lokacin da kaga mutum ya maka abu, iya abin da zai iya ma kenan, to ka bashi uzurin ka ma gode masa, ka jinjina mai na ya ma iya abin da zai iya kenan.
Kada ka zama mai halin mace. Mace duk duniya in dai sunanta mace, malamai suka ce fassarar ta wannan shine duk muninta, duk abin da ka mata, ka mata iya abin da zaka iya ne, ba abin da ya dace da ita ba ne. Ba gane Hausar ba? Duk mace, duk muninta, duk kyanta, in dai kai kana mijinta ka mata abu, to ba wai abin da ya dace da ita ka mata ba, ka mata iya abin da zaka iya ne. Babu macen da zaka zauna da ita yau ka tambaye ta, wance ina ganin dai kaman ba ki da wani buƙata a wajena ko? Ta ce maka babu, wallahi ƙarya take, kara ta yi. Yau baba ya ce a'a, ba za ta yi babu ba. Abu kaɗan zai haɗa ku sai ka ji ta ce a'a, na ga baka mun kaza. Akwai wanda suka suna faɗa da mijinta fa. Abin da zai baka mamaki, abin da zai baka mamaki, ta ce min malam abinci yana bani, ko sira yana mun, komai yana mun. Sai to ki yanzu faɗan ki din akan me ne? Akan me? Ta ce idan yan uwana suka bani baya ba, in yan uwana suka haifu baya bani kuɗi in kai, kuma sannan baya tura min kati a waya. Na ce za a cikin ƙorafin aure har akwai dattijo yaya ya dai abin mamaki ba? Da Allah yanzu a ƙorafin da mace ya kamata ta yi akan aure akwai maganin kati a waya? Da Allah akwai? A yarjejeniyar aure akwai maganin zaka sa mata kati a waya ne? Dole ne ma ta riƙe waya ne lokacin da ba waya ba ana rayuwar auren ba ne ni kan. To amma yanzu a ƙorafin mata har da fa babu kati a waya, har da babu. Akwai da suka fara da mijinta akan data, auren tare kusa mutuwa. Daga ya zo gida ta buɗe mishi hotspot ta yi connecting. Wannan ya zama bala'i. Wai yana daga cikin haƙƙinta a kansa shine mata providing ɗin data da za ta yi uzurrukanta na social media. Ya ce masha Allah, muna ganin abubuwa ba. Eh, haka Allah maɗauki sai. To shi yasa duk mutumin da ya zama irin rayuwar mace yake yi zai wahalar da kansa. Musulunci so yake ya koyar da mu tarbiyyar idan mutum ya ma abu, to kamar kyakkyawar fahimtar iya abin da zai iya maka kenan. Abin da kake tsammanin kai ya maka sai bai maka ba, to bai da halin yi ne, ko da kuwa kai kana ganin akwai halin. Mai yiwa uzurrukansa da ke kan abin nashi da yawa. Allah sa muna ganewa. Faqala hati ma afqara baitun min udumin fihi khal. Manzo Allah ya ce to ai ba su tsiyace ba, ba su talauce ba, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, dukkan gidan da suke da biredin da har ma za a haɗa shi da vinija, ai wannan gidan ba su talauce ba. Kun kula da maganan annabi? Yanzu duk gidan da ka zo aka maka busasshen biredi da ɗan tsimi, sakakken tsimi, dan Allah talauci na gidan ko arziki? Talauci ba? Biredi busasshe fa aka maka da ɗan sakakken tsimi, kaga talauci ne a gidan, cikakken talauci ai. Amma saboda manzon Allah ya nuna mata cewa duk abin da Allah ya bawa bawa to wannan abin arziki ne, kada bawa ya rena. A lokacin da kake ganin wannan abin yayi kaɗan, to wani inda zai samu da shi masha Allah. Sai manzo Allah ya karfafe ta, ita ta nuna masa taqlil, take cewa la ya manzo Allah babu, illa sai dai muna da ɗan wani biredi busasshe da kuma sakakken tsimi. Manzo Allah sai ce habba Ummu Hani, ai duk gidan da suke da biredi busasshe da sakakken tsimi, ai wannan gidan ba matalauta ba ne. Yanzu me za ta ji daɗi a ranta ko kuma tashin hankali? Daɗi, saboda manzo Allah ya yabi abin da ta yi masa. Amma da manzo Allah ya ce yanzu kiran Allah dan Annabi in zo miki bakunta, ki zo kina kama wani biredi, wannan wani tonin asiri ne, wani rashin mutunci ne wannan. Sai kaga ta ƙara shiga damuwa akan damuwa da take da shi na ba ta da abin da za ta ba Annabi. Amma manzo Allah sai ya karfafe ta sallallahu alaihi wa sallam. Malamai suka ce wannan kesin tsakanin Ummu Hani da manzo Allah ya faru ne a lokacin Fathu Makka, shekara 8 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Yunwa ce ta damu Annabi da aka zo Fathu Makka. To ita Ummu Hani lokacin tana garin Makka, gidanta yana kusa da harami, dan a nan gidanta ma wata riwaya tana an ɗauke shi an kai shi zuwa Isra'i da Mi'raji. Yace na je gidan Ummu Hani sai bacci ya kwashe ni, to daga nan sai na ga an ɗauke ni an kai ni Isra'i da Mi'raji. To lokacin da aka zo Fathu Makka, gidanta dama yana kusa da harami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce bari ya shiga gidanta ko zai dan samu abin da zai ci, saboda yanzu kaga manzo Allah ya riga ya bar garin Makka, shi yanzu bai da iyalai, bai da wani abin da bai da wani gidan da zai ce bari ya je ya ci abinci. To amma tun yana da ƴar uwa kenan yana da inda zai samu rufin asiri. To manzo Allah sai je gidan, kuma sai wannan abin ya kasance tsakaninsa da ita sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba. حدثنا محمد ابن المثنى قال حدثنا محمد ابن جعفر قال.
Haddathana Shu'ba an Amr bin Murra an Murra al-Hamdani an Abi Musa al-Ash'ari an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Abi Musa al-Ash'ari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadlu Aishata, fifikon Nana Aisha radiyallahu anha alan nisa'i akan sauran mata mateku gaba ɗaya, ka fadli tharidi, kaman falalan gutsirarren biredi ne da za a haɗa shi da nama, a haɗa shi da miya, ala sa'ir ta'am, akan sauran kayan abinci. Idan aka kama Larabawa suna da wani abu da suke cewa tharid. Tharid shine za a samu gurasa ko biredi ko gurasa, a yi ta ƙanana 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 ƙanana, sai a yanka nama, naman na a yi shi ƙanana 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 ƙanana, sai a dafa shi a masa miya. To sai a haɗa wannan biredi guntu-guntun ko gurasa guntu-guntun da miyar nan da ke ɗauke da guntu-guntun nama, to sai Balarabe dinga ɗiba yana ci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na son wannan abincin. Malamai suka ce da yanda yasa manzo Allah yake son shi shine saboda bayi da wahalan sarrafawa. Abu na biyu kuma yana da daɗi a baki. Abu na uku kuma yana da saurin digestion. Zai saurin digesting, yana da saurin digesting. Sannan kuma idan ka ci shi zaka ɗan jima baka ci abinci ba saboda yana riƙe ciki. Kaga ga miya, ga nama, ga biredi, yana da riƙe ciki. Kaga a wancan lokacin da yake an zo garin Madina akwai talauci, babu abinci. Da haka aka ci abinci da safe, wani lokaci sai da daddare. Kai da mun karanta baya gidan manzo Allah ana yin wata 2 ba hura wuta ba. To manzo Allah sai ce falalan fifikon Nana Aisha akan sauran mata to kaman falalan wannan tuwon Balarabe na tharid ne akan sauran kayan abinci. A Nana Aisha radiyallahu anha tana da fifiko akan sauran matan duniya na al'umman nan gaba ɗaya. Tana da wannan fifikon. Duk da maratib na mata suka ce wadda tafi kowace mace tsada a duniya gaba ɗaya ita ce Nana Maryam. Daga nan sai Fatima binti Rasulullah, daga nan sai Khadija binti Khuwailid, daga nan sai Nana Aisha. Wannan worldwide kenan, tun daga farkon halitta an ka ɗauko. A wannan al'ummar mata guda biyu suna gaba da Nana Aisha. Nana Fatima da mahaifiyarta Nana Khadija suna gaban Nana Aisha. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne saboda ita Nana Aisha radiyallahu anha akwai wani abu da ya faru da ita na musamman wadda sauran mata, su sauran matan Annabi da sauran matan al'ummar nan ba su samu ba. Abu na fari shine malamai suka ce mu ɗauko daga mahaifinta. Mahaifinta shine mutumin da ya fara musulunta a cikin maza, daraja ce. Abu na biyu shine ita ce matar da mahaifinta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi tafiya. Allah madaukin sarki ya ce thani yathnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Lokacin da aka tafi za a yi hijira, kogon da suka shiga kogon da Saur ta ƙasa yake. Abubakar Siddiq ya ga kafar wani kafiri ta zo bakin kogon, sai ya ce ya Rasulullahi, idan wannan ya sunkuyo da kanshi zai gan mu. Manzo Allah sai ya ce kai shuru Abubakar Siddiq, ma zannuka bithnaini Allahu salisahuma. Menene zatanka ga mutane biyun da Allah shi na ukun su? Ba abin da zai same mu. Ba wanda a cikin al'ummar na aka samu aya ta nuna cewa suna zaune shi da manzon Allah, Allah ne na ukun su bin nasri wat ta'yid, a da taimakon Allah da agajin Allah sai Abubakar Siddiq. Kaga da haka babanta kenan yana da wannan miza din kafin ka zo kanta tukunna mahaifiyarta na da wannan darajar. Sannan ya kai mataki na siddiqiyya. Ka gani ya kai mataki na siddiqiyya da Allah madaukin sarki ya tashi jero mutanen ƙwarai, sai Allah ya ce ulaikal ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina. Daga matakin martabar annabta first class, class na biyu shine mataki na siddiqiyya. Daga in dai kawai ka kai matakin siddiqiyya, kawai next step inda akwai annabi to zaka zama annabi. Abubakar Siddiq ya zama ya kai wannan matakin. Kaga wannan daraja ne ga mahaifinta. Sannan kuma shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana da rai ya ce ya je ya tsaya a gurbin inda annabi yake sallah. Tun manzo Allah yana da rai, annabi ya ba da wannan appointment din Abubakar cewa inda nake sallah da raina ga kana sallah a wajen. Lokacin da manzo Allah bai da lafiya, rashin lafiyar da sanadiyar ta kuma ga Allah, manzo Allah ya tashi yana so ya fito sallah. Sai ya ce matansa a ɗebo ruwa a cikin tulu mai sanyi. Manzo Allah ya ɗaya zauna akan wani turmi, ya ce a kwara mu. Aka kwara wa annabi, sai ya ɗan ji ƙarfi haka, sai ya ce bari ya yunƙura ya je masallaci sallah. Da ya tashi haka zai fita, annabi sai ya faɗi ya suma.
Can sai farfado, sai ce akwai wani tulun? Aka ce akwai. Manzo Allah ya ce a ɗauko ruwan a sake zuba mu. Haka aka yi har sau huɗu. Sai ce kai, ba zan yi fita sallah ba. Muru Abubakar falyusalli bin nas. Ko umarci Abubakar Siddiq ya wa mutane sallah. Shikenan Nana Aisha take cewa Hafsa, Annabi ya ce babana yayi sallah. Ta ce ya Rasulullahi, Abubakar mutum ne mai sirri da zuciya. Idan ya tsaya inda kake sallah yanzu ya ga shine a wajen ba kai ba, ba zai iya mallakar zuciyarsa ba ya manzo Allah, fashewa zai yi da kuka. Sai ce Aisha, ni dai cewa na yi ku gaya wa Abubakar yayi sallah inda nake sallah. To ka san plan ɗin mata. Hafsa bata gane ba. Aisha karamar yarinya ma ta fita wayo. Ta ce na Hafsa zo ki ji. Babanki Umar ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya wa Abubakar ya sallah, ni kuma na san babana inda ya tsaya a wannan wajen kuka zai ke yi. Ita na Hafsa bata gane ba, Aisha ta mata plan. Tana so ta nuna wa Hafsa cewa kar Annabi ya mutu ki fara tunani ko baban ki fara tunani shine khalifan manzon Allah fa. Kun gane tarkon? Sai ta dano wa Hafsa cewa ki je ki samu Annabi ki gaya mishi cewa ya gaya wa Umar babanta yau mutane sallah. Hafsa sai ta taho bata gane ba. Ta ce ya Rasulullahi, me yasa to tunda Abubakar Siddiq ya tsaya a wajen ba zai iya sallah ba sai dai ya kuka? Ya manzo Allah, a gaya wa Abubakar Umar babana ya sallah mana. Sai ce ka inna kunna sawahiba Yusuf. Ku ɗin nan ku ne yan Annabi Yusuf. Ce muku na yi murru Abubakar falyusalli bin nas. Hafsa ta ce okay, ashe ke tarko kika dana min. Aisha da wannan kin mun nawa kenan, sai ki dinga an gazo ina fadawa. Nana Aisha ta ce to yanzu hankali na ya kwanta, babu wani wanda Annabi zai mutu ya fara tunani shine khalifa automatically sai babana. Wadda za ta iya tunanin babanta din ko babanta da za a iya tunani, na riga na toshe wuta tun daga gida, ita shaida ce. Ko kun gane plan ɗin na Aisha kuwa? To kaga wannan daraja ce a ce Annabi da ransa ka tsaya inda manzo Allah ke sallah, ka yi sallah a gurbin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan a gefen mahaifinta. A gefen ta ita na Aisha, babu wata matar Annabi sallallahu alaihi wasallam da take da ilimi mai yawa daga Annabi sama da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi kafin ya rasu ya ce khudhu nisfa dinakum min hadhihi al-humayra'u. Manzo Allah ya ce ku ɗauki rabin ilimin addinin ku, rabi complete 50% ku ɗauka a wajen wannan yajjai yarinyar. A babin ilimi ta kece kowa. Shi yasa a cikin sab'atun tana ciki, sab'atun fawqa al-alfi qad naqalu Abubakar Abi Hurairah siddiqatin Jabirun Anas. Daga Abu Hurairah sai ita. Kaga a babin ilimi ta kece wa matan Annabi da nisa. Sannan kuma ita ce kadai budurwa da manzo Allah ya aura a rayuwarsa. Duk matan Annabi zawarawa ne dukkan su, amma tana na Aisha budurwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Kaga tana da fifiko kenan akan sauran akan matan Annabi ko? Da haka budurwa ma yake sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Sannan kuma tana da wasu abubuwa na musamman da Allah madaukin sarki ya bata da kanta ta ba da labari a cikin tabaqat. Allah madaukin sarki ya bata abubuwa guda 10 wanda bai ba wa sauran matan Annabi ba. In dai tafi sauran matan Annabi, kai kuma ka san matan Annabi sun fi matan duniya gaba ɗaya, kenan ita ta fi dukkan matan duniya har da matan Annabin a ciki. Kuma na ganewa? Matan Annabi ummahatul mu'minin ai sun fi duk iyayenmu mata ba? Mu ma sun fi mu ba? To shikenan. Ita kuma Nana Aisha ita kuma ta fi su gaba ɗaya. Kaga kenan sai ka ce Nana Aisha ta fi dukkan matan al'umman nan gaba ɗaya. Shi yasa ita da za ta ba da labari sai ta kawo wadda za a yi tunanin sa'anninta ne, ta ce to ba sa'anninta ba ne, ballantana matan da ma ba su ma auri Annabi ba. Muna ganewa? Duk matar da malamai suka ce duk matar da Annabi ya aura ya tara da ita haramun ne wani aura. Wala tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Kada ku yadda ko da ganganci Annabi ya auri mace ya rasu ka ce za ka aura. Amma malamai suna ganin cewa idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri mace bai tare da ita ba, kamar su Ramla bint Sharahila bai tare da ita ba, suka ce wannan babu laifi kana iya aurenta, saboda Annabi sallallahu alaihi ba za ta tashi cikin tutar matan Annabi, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mutu ya batta a ƙarƙashin aurensa ba. Kun gane kwatancin kuwa? Matan da manzo Allah ya mutu ya bar su ƙarƙashin aurensa, ranar kiyama ƙarƙashin auren wa za su tashi?
Annabi ai. To amma matar da manzo Allah bai tara da ita ba tun a duniya ya sake ta, kaga wannan ai ba za ta tashi ƙarƙashin matan annabi ba ko? To wannan malamai suna ganin babu laifi mutum yana iya auren su. Wasu daga cikin malaman ahlus sunna suna da wannan fahimtar, Allah ya sa mun gane. Nana Aisha take cewa fuddiltu ala nisa'in nabi. Allah barkin sarki ya mun wani fifiko akan matan annabi da abubuwa guda 10. Aka ce Aisha me wayannan? Take cewa annabi sallallahu alaihi wasallam abu na fari bai taba auren budurwa ba sai ni. Ni kadai ce wadda manzo Allah ya daye a ledarta fil gangariya, wani bai taba aura ba, ni kadai ce matar da manzo Allah ya aura budurwa, ni kadai ce. Sannan take cewa babu wani mutum a cikin matan annabi, babu wata mata da babanta da mamarta sun yo hijira daga garin da suka taho zuwa garin Madina kuma dukkan su musulmai sai ni kadai. Abubakar da Ummu Ruman dukkan su musulmai suka yi hijira daga garin Makka suka zo garin Madina. Tace a gaya mun matar da iyayenta suka yi hijira a tare duk sun musulunta, mamarta da babanta suka yi hijira suka zo garin Madina, in banda ni babu. Wani abu na biyu. Sannan abu na uku take cewa lokacin da aka zarge ni, ake ganin na yi zina, Allah maɗaukin sarki ya saukar da bara'ata daga sama ayoyi guda 10 a jere a cikin suratul Ahzab ko? Surati me? Nun ne? Nur, yawa, na ji ce nun ne ai. Suratul Nur haka. Allah ya saukar da ayoyi guda 10 ya wanke ni tattas. Babu wata mata da ta samu wannan garabasar. Lokacin da abin ya faru kan ta shiga damuwa, amma daga baya ta samu farin ciki saboda har a tashi duniya matuƙar ba ɗauke Ƙur'ani ba za a na karanta ayoyin da Allah maɗaukin sarki ya wanke ta. Da wannan malamai suka ce duk wanda ya ƙara cewa na Aisha karuwa ya fita cikin musulunci. Saboda Allah maɗaukin sarki ya ce ba ta yi karuwancin ba, ba ta yi zinab ba, ka ce ta yi zina, ka ce mata karuwa, wa ka ƙaryata? Allah. To da haka Allah ne ya saukar da ayoyi guda 10 tattas ya wanke ta. Ta ce wannan ya matuƙar faranta mai rai, babu wata matar manzo Allah ta samu irin wannan garaɓasar. Sannan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya aure ni, an kawo masa hoto, an kawo masa surata a cikin farin kyallen aljanna alhariri. Malaika Jibril samu manzo Allah yana kwance, sai ya ce ya Muhammad tashi ka zauna. Manzo Allah sai ya zauna, sai ya ce hazihi zawjatuka fid dunya wal akhirah. Wannan yare da ka ganta ita ce matarka a duniya, ita ce matarka a lahira. Sai ce a'a, wannan din ba Aisha yar Abubakar ba? Sai malaka ya ce ƙwarai ita ce, zaka aure ta. Ba matar da aka kawo mata, aka kawo annabi hotonta daga sama ba, wanda aka daura aure sama ba, aka kawo hotonta cewa surata cewa zai aure ta a duniya sai ita. Tace na samu wannan garabasar. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara shirye-shiryen aure da ni. Sannan ta ce na kasance mukan yi wanka tare da manzo Allah a baho guda ɗaya, a kwatanniya guda ɗaya, a daro guda ɗaya, a bokati guda. Idan alaka ta aure ta shiga tsakanina da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan mun gama uzurin mu tace sai mu shiga bangida tare mu yi wankan mu ni da manzon Allah. Tace har a wankan ma muna soyayya da annabi. Idan ruwa ya kusa karewa sai in ce ya manzo Allah dan rage min mana tunda kai ka gama, da Ali da Ali, annabi sai ya rage mata. Dai suna wankan su, suna dan wasan su, dan watsa wannan ruwa. Tace haka muke wankan mu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tace bai wanka da wata matar kuma sai da ni. Idan muka tara to za mu je mu yi wanka tare da manzon Allah. Malamai sun tabbatar da yin haka yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen gane matsalolin wankan addini a jikin matarka. Ko kai matarka ta koya maka idan kana kurakurai, ko kuma kai ka koya mata tana yin kurakurai. Sannan kuma yana jawo soyayya da ƙauna tsakanin ma'aurata. Allah ya sa muna ganewa. Sannan yake cewa Allah maɗaukin sarki sau da yawa Allah yakan saukan masa wahayi muna tare. Take cewa da kanta akwai ran da mala'ika Jibril ya zo ɗakin ta, suna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ga alama za a saukar Annabi wahayi. Sai manzo Allah ya ce Aisha, hadha Jibrilu yaqra'u minki salam, yaqra'u alayki salam. Wannan mala'ika Jibril yana karanta miki sallama. Tace ya manzo Allah, ni ma ka ce ina mai sallama. Idan mala'ika Jibril ya zo ɗakin ta sai ya mata sallama, zai mata sallama sannan ya fara wahayi ga Annabi, ita ma sai ta maida mishi sallama. Tace a ɗaki na muna kwance da manzo Allah sai a saukan masa wahayi. Akwai da tace muna kwance cikin mayafi guda ma Allah madaukin sarki ya fara saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Tace wannan wata falala ce, daraja ce gare ni. Sannan take cewa lokacin da zai mutu Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai rasu, jinya ta tsananta gare shi. Da Aisha ta ga jikin ya matsa, ya matsa. Abdullahi ibn Zubair ya shigo da aswaki yana goge bakinsa, ɗan ɗan uwanta, ɗan ƴar uwarta. Sai ta ga manzo Allah yana ta kallon aswakin, yana ta kallon aswakin. Sai ta ce, ya Rasulullahi, ko dai kana so ne? Annabi sai mata haka da kai, eh. Sai ta ce, kawo min wani aswakin. Inda ya tauna yake goga bakin shi, sai ta juya inda ake riƙewan, sai ta wanke, ta sa bakinta ta tauna, ta tauna, ta tauna, ta tauna, sai ta ba wa manzon Allah. Ta ce, na ga yayi wani ashwakin da bai taɓa yin irin shi ba tunda na san shi. Haƙorin shi ya fari kal, ya ashwaki mai kyau. Ta ce, to wannan zaunar da shi ne ashwakin yana tsakanin annahar nan mayanka, wannan ɗan ƙoƙon, wannan ɗan ƙullutun da ke wuya, da kuma tsakanin ƙirjina, tsakanin mamana. Ta ce a wannan tsakanin kan manzon Allah yake, saboda na jinginar da shi. Ta ce a haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a jikina. Ta ce kuma sannan a lokacin da zai rasu, lokacin da manzon Allah ya saki na Sauda, sai da manzon Allah ya ga ba zai iya zama da ita ba. Malaman tarihi suka ce mace ce dama mai kiba sosai, mai jiki. Manzon Allah sai ya ga yanzu baya santa. To manzon Allah da ya sake ta, ta ce masa, ya Rasulullahi, Annabi ya fita sallar asuba, sai ta jira shi a bakin zaure. Da ya dawo zai shiga gida, ta ce mishi, ya Rasulullahi, wani laifi nawa ka sake ni? Sai ce, a ba laifin da kika min, kawai dai ina gudun kada in shiga haƙƙinki ne. Sai ta ce, ya manzo Allah, ni ka yi haƙuri ka maida ni dan Allah, ina haɗa ka da Allah ka maida ni ƙarshen aurenka. Ba za ka taɓa wa Annabi magiya ya bari ba. Ka masa magiya akan yi abu ya ƙi, Annabi ba zai iya ba. Sai ce, tunda kin haɗa ni da Allah na maida ki. Tunda da kin haɗa ni da Allah, kika ce dan Allah ba, to na maida ki. Kuna gane kuwa? Wani ya saki matar shi, ta riƙe rigarsa, ta ce, dan Allah dan Annabi ka maida ni. Ya ce, dan Allah dan Annabi ba zan maida ki ba. Ya za ku ya koyi tarbiyyar Annabi? Bai koyi tarbiyyar Annabi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai ka ce dan Allah, to an wuce wajen. Sai ya ce ki koma ɗakin ki. Sai ya ce, ya manzo Allah, ina da magana. Ni kwa girki na kwana na kenan. Na ba wa Nana Aisha saboda na ga cikin matanka ka fi santa. Manzo Allah ya ce babu kuma, dama kina da wannan abu. Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilaika tasha. Faman ibtaghaita mimman azalta fala junaha alaik. Babu laifi. Shikenan sai Aisha ta bar Sauda, sai ta bar kwanata mana Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi rabon kwanansa kwana ɗai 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 ne. In ya zo yau gidanki, gobe zai fita, in ya je gobe zai fita haka. In Annabi ya zo ɗakin Nana Aisha sai ya kwana biyu. Na farkon kwanan Nana Aisha ne, na biyun kwanan Nana Sauda ne. Ɗakin Nana Sauda amma baya shiga. To shikenan a ranan da girkin Nana Aisha ne, a ranan wanda kwanan Nana Aisha ne, a ranan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Tace wannan shine manqib na tara. Tace da manzo Allah kuma ya rasu, sabai suka fara tunanin to yanzu a ina za a binne shi, ana ta shawara a kai shi baqi'u ne, a ya za a yi, sai Abubakar ya shigo. Yace na ji yana cewa dukkan annabin Allah inda ya mutu a nan ake binne shi. A ɗakin Nana Aisha mutu, yanzu a ina Allah ya zaba binne shi? Ɗakin Nana Aisha. Tace kuma sannan a ɗaki na aka binne shi. Tace idan na tashi a lokacin da aka binne shi ga kabarinsa, ta sai in shimfiɗa a gefe sai in kwanta in yi bacci saboda ni da mijina ne a ɗaki ɗaya. Kai ya sa. Mace ba ita da kabari. Nawa ne za ka ga mace ta mijinta ya mutu in zai kwanan kesu ce ba ta kwana gidan miji, makwabta ta kwana. Nawa? Na ba ku labarin matar da mijinta ya accident ta ce a aje sha gareji kwana zai kwanan keso? Billahi azim mijinta ya mutu aka kawo gawarsa aka masa wanka zai kwanan keso a ɗakinsa aka masa wanka, ta ce wallahi ba zai kwana a ɗaki a cikin gida ba. Aka ce yanzu hajiya za a yi da shi? Ta ce garejin mota za a je a sa shi. Wallahi a garejin mota ya kwana, sai da safe aka fidda shi aka mai sallah. Mijinta fa. Amma tana na Aisha kabarin su ɗaya da annabi. Shi yasa ba za ka gane mai son ka ba sai ka mutu. Ba gane karatun ba? Ina? Ba gane karatun ba? Amma tanka ba za ka gane mai son ka ba sai ka ba gane karatun ba go? Ba za ka gane ba kenan ba? Asalin mai son ka sai ka mutu. To na Aisha take cewa ɗaki na da aka zo aka binne Abubakar Siddiq, tace haka muke kwana tare. Ga kabarin Annabi, ga kabarin babana, ga shimfiɗata.
Tace da aka kawo Sayyidina Umar, tace to daga lokacin sai na fita a ɗakin saboda shi ba muharrami na ba ne. Shi ne dalilin fita na, amma ba haka ba tace tare muke kwana da kabarurrukan nan, haka muka rayu. Za ta shimfiɗar ta kwana, da safe ta tashi ta share ta gyara kanta yi komai, haka ta dinga rayuwa. Allah ka datar da mu. Hadisi na gaba. حدثنا علي بن جعفر علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن بن معمر الأنصاري أبو طوالة أنه سمع أنس بن مالك يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنس بن مالك يقول النبي صلى الله عليه وسلم ياتي فضل عائشة على النساء, فلنا أنا عائشة akan sauran mata ka fadl tharid ala sa'iri ta'am, kaman fallar sarid ne akan sauran abinci. Shine hadisin da muka karanta a baya. Hadisi na gaba. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة. أبي هريرة أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ من أكل الثور أقط. أبو هريرة na ga manzo Allah da ido na ya ci cikui, da ya ci cikui sai na ga manzo Allah ya sabunta alwala. Thumma ra'ahu akala min katfi shatin, sai na ga manzo Allah ya ci daga jikin kafadar akuya. Thumma salla wa lam yatawadda, sai alwala ba tare da ya sake, sai yayi sallah ba tare da ya sake alwala ba. Abu ɗaya wannan hadisi yake karantar da mu shine fahimtar da Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa annabi yana karantar da mu idan ka ci abin da yake kama baki to ka kurkura bakinka. Abin da ake nan tawadda, jumhur suka ce shine ai ghasala fammahu, ba wai zallan alwala daga farko zuwa ƙarshe ba. Muna ganewa? Akwai malamai suka wannan fassarar. Dan idan ka kurkura bakinka ana cewa tawadda'a, idan ka wanke hannunka ma balarabe na cewa tawadda'a, ta kayi alwala, iya hannun kawai ka wanke. Muna ganewa kuwa? Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam idan da ya ci cikui, saboda shi nono ne, mai da ke jikin nono kuma yana kama baki. Akwai ruwaya daga cikin Sahih Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam shariba labanan, manzo Allah ya sha nono sai ya kurkura bakinsa sannan ya je ya yi sallah. A wata ruwaya kuma yayi alwala gaba ɗaya sannan ya je sallah. Sannan sai aka kawo masa kuma katf namu kafadar akuya, ya dinga yanka da wuka ya ci, ya je sallah ba tare da ya sake alwala ba. To sai malamai suka ce idan ka ci abin da yake kama baki, kaga yanzu man nono yana kama baki, shine cikui din aiko man su dinga kama bakin, kana sallah zaka na takan, kana ta gyara bakinka, zai kama baki da ka, to ka kurkura bakinka mafi akal sai ka je kai sallah. Amma dan ka ci nama mansa ba mai kama baki ba ne, da haka za ka yi sallah ba zai dame ka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine abin da wannan hadisin ya karantar da mu. Allah ya sa mun gane. حدثنا أبي ابن أبي عمر حدثنا سفيان ابن عيينة عن وائل بن داود عن ابنه وهو بكر بن وائل عن الزهري عن أنس بن مالك قال أنس بن مالك الله قال masa da yake cewa aulama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Safiyata bi tamrin wa sawiq. Nabi sallallahu alaihi wasallam yawa Nana Safiya walima da dabino da kuma gari. Abin da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani tsari da ya karantar da al'ummarsa. Duk lokacin da aka samu wani abin farin ciki, to manzo Allah yana so ya ga an yalwata wa al'umma. Shi yasa manzo Allah ya ce idan kai aure kai walima, aure walau bi shatin kai walima. A sallar Idi manzo Allah ya ce mu yalwata, mu ciyar da iyalanmu abu mai daɗi, sannan mu yi mu ba da zakatul fitr saboda ayi walwala. Haka sallar layya manzo Allah ya ce idan kayi layya naman ka raba gida uku, ɗaya ka ci, ɗaya ka yi kyauta, ɗaya ka yi sadaka. Kaga yalwatawa ne. Manzo Allah yana da wannan. In aka samu wani abu na munasaba na farin ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai abin da za a samu dan walwala a cikin al'umma. Da haka a yaƙi lokacin da aka je yaƙin Khaibara wanda ya faru a shekara ta 7 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kamo bayin da ya kamo a Khaibar, asali ita Safiya yar Huyay ibn al-Akhtab ce, amma su da su Yahudawan Bani Nadir ne, suna cikin garin Madina ne, ƙwaryar garin Madina. To amma sai suka dinga munafurtan Annabi, suka dinga haɗa kai da mushrikai suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zagon ƙasa. Asirin Annabi a bakin mushrikan garin Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to abin da yake so shine kowane arne ya fita ya bar garin nan, kowane bayahudi ya fita ya bar garin nan. Ina za su koma? Khaibara tsakaninta da garin Madina tafiyar kwana 4 ne. Na faɗa da zuwa karatun Lolo ba kilomita 1860 ne daga cikin Madina zuwa Khaibar, tafiyar kwana 4 ake yi a yanzu ma da mota, sai ka huɗu kwana 4 kana tafiya. Manzo Allah sai ya ce su koma can. To da suka koma can, Sai suka ƙara haɗuwa, kaga ƙarfi ya ƙaru, Yahudawa sun ƙara ƙaruwa. Su tunanin shine sun yi ƙarfin da ai manzo Allah ba abin da zai iya musu, ba san annabi yana zuwa Khaibaran ba ma karan kanta, ba su sani ba. To babanta Huyai ba wanda ya tsana a rayuwarsa irin annabi, duk duniya ba wanda ya tsana irin manzon Allah. Ita ma na Safiyan ba wanda ta tsana irin manzon Allah, duk duniya ba wanda ta tsana irin annabi sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kai musu hari can garin Khaibara, inda Banu Nadir suka tafi suka haɗa da Yahudawan Banu Quraiza da su Banu Qainuqa a can, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe mahaifinta a wannan yaƙin, ya kashe mijinta, ya kashe ɗan uwanta, ya kashe mutanen danginta. Ita kuma sai aka kamo ta a matsayin fursunan yaƙi. Da aka kamo ta a matsayin fursunan yaƙi, da aka zo rabo sai aka ba wa Dihiyatul Kalbi, wadda malaika Jibril yake zuwa a surarsa. Da aka ba wa Dihiya sai ya zama itan kyakkyawa ce ƙwarai da gaske. Sannan tsatsanta yana zuwa ga Lawi, Lawi dan Annabi Yaqub. Tsatsan Lawi kuma yana tafiya ne zuwa ga Annabi Harun, dan wan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Muna ga labarin nan? Sai sahabbai suka taru suka yi meeting, suka ce ya manzo Allah, Safiya an ba da ta ga Dihiyatul Kalbi, kuma mace ce wadda babu mace mai kyau irinta, jininta jinin annabta ne, manzo Allah ba wanda ya dace zama shine mijinta sai kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira Dihiya, sai ya ce ina baiwar da aka baka? Sai ya ce ya manzo Allah ga ta nan. Sai manzo Allah ya ce to ka bani ita. Sai ya ce ya manzo Allah ga ta na baka. Manzo Allah sai ya ce a lissafa bayi mata kyawawa masu sura masu kyau a ba wa Dihiya guda bakwai a madadin wannan guda da manzo Allah ya karɓa. Da Allah nabi ya adalci ko bai adalci ba? Ya karɓi da ya bashi nawa? Bakwai. Ko kai yanzu mutum ya karɓi dubun ka ɗaya baka 7,000, ba sai ka ce ya karɓi dubun ka 10 ba, ya baka dubu nawa? 70. Shi Dihiya ka gaba ta kai shi ai. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi Safiya, sai a wannan yaƙin ana dawowa sai ba da ta ga Ummu Sulaim, mamar Anas. Sai ce Ummu Sulaim, wannan bayar Allah ta zauna a hannunki, ki dinga kula da ita. Ita Ummu Sulaim dama din ta samu da awayi take bata barin ta kwana. Sai take ta ƙoƙarin sa wa Safiya musulunci, take ƙoƙarin sa wa Safiya musulunci. To wata rana a ana hanyar dawowa ba a ƙara so garin Madina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an mai dan tanti haka dan rumfa, Annabi yana zaune. Shikenan sai Safiya sai ta shigo. Sai ta ce masa duk duniya ba wanda na tsana irinka. Mazala sai ce ni din? Ta ce ƙwarai, ba wanda na tsana irinka. Ta ce Annabi ce mata me yasa? Ta ce ka kashe min babana, ka kashe min mijina, ka kashe min dan uwana, ka kashe min dangina, me yasa ba zan tsane ka ba? Asali kuma ni ba Yahudiya ce, ba wanda ya tsani musulunci irin ba Yahudiya. Da tajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Allah ya ce in dama dama wala tajidanna aqrabahum mawaddatan alladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Ba Yahudiya da musulunci kaga yanda suke fama yanzu a Palestine mana. Tace ni dama ba Yahudiya ce, ba na ƙaunar ka. Manzo ya ce Annabi sai ya kalle ta ce duk wayannan matsalolin da aka yi na Safiya? Tace eh ba na ƙaunar ka. Sai manzo Allah ya ce shikenan. Shi babanki abin da ya sa mu kashe shi, lokacin da za a yi yaƙin Ahzab, shi yana daga cikin mutanen da suka dinga injiniyarin ɗin haɗa kan Qurayshawa da Larabawa da Yahudawa na a zo a yaƙi ni. Kin ga laifin babanki kenan. Sannan a zaman da ya a cikin garin Madina kafin na kore ku, ya mun munafurci kaza, ya yi targeting kashe lokaci kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza. Sai ta fahimci cewa ai abin da manzon Allah ya babanta aljaza'u min jinsi al ne, daidai ne abin da manzon Allah ya babanta. Sai manzon Allah ya ce yanzu maganar babanki ba, ta ce okay, ashe baban na mafi mugu ne. To shikenan an gama da kisin babanta. In dai mace ta haƙura akan babanta, duk wanda zai ba ya tarkace ne yayi. Yace shi kuma mijinki fitowa yayi zai yi yaƙi gaba da gaba, in ya samu dama ya ce ni ma kashe ni fa zai yi fa. Da yanzu ya samu dama a kaina ba zai bar ni ba, mun yi ne don mu kare kanmu. Haka ƴan uwanki, haka danginki. Kafin a zo yaƙin Khaibara, da kanta ta ba da labari kamar da yake cikin Nisa Haular Rasul na Dr. Sayyid Jamili, shafi na 102, yake cewa da kanta ta ba da labari wata ran tana kwance a Khaibara kafin manzo Allah ya kawo attack ɗin, sai ta yi mafarki wata ya taso daga Yasrib Shine Madina ba? Ya hal Yathrib la muqama lakum farji'u Yasrib. Wata ya taso daga Yasrib, farin wata mai haske. Tace sai ta ga yana tafiya na tafiya, bai tsaya akwai na ba, sai da ya zo tsakiyar ɗakin ta sai ya faɗi. Wannan mafarkin bata gane ba sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da ita. Annabi ya ce yanzu kina na Safiya, kin ji dalili kaza. Shi musulunci manzo Allah ya dinga mata tallan musulunci, dama Ummu Sulaim ta fara. Annabi ya dinga mata tallan musulunci, yana sa mata akanta, yana sa mata akanta, yana sa mata akanta, kafin ta bar gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam tace dakhaltu alaika, na shigo wajenka, babu wadda nake ki a rayuwata irinka. Tace amma yanzu ban bar gabanka ba sai da ba wadda nake ƙauna irinka. Kaga da'awa ba? Sai manzo Allah ya ce to yanzu na Safiya, yanzu yake nan ya za a yi? Tunda kafin ɗazu dai ba wanda kika tsana irina, yanzu kuma an wayi gari ba wanda kike so irina, to yanzu ya za a yi? Tace ya manzo Allah, sai abin da ka faɗa. Yace a ɗauki dai ki faɗa ne. Me za ta ce? Tana son waye? Me ya kamata ce? Me ya kamata ta ce? Tana son waye? Annabi ba? Da ce ya manzo Allah, ka san dai mace ta ce ya manzo Allah, ni dai kawai ina so ka min karamci. Sai manzo Allah ya ce to duk karamcin da kike so ni kuma zan miki shi, kowane irin karamci zan miki. Sai ta ce ya manzon Allah, yanzu idan sai ta samu dama ta zauna suka fara hira kuma. Ta ce ya manzo Allah, yanzu in na koma garinmu, annabi ba ni da uba fa, dan uwana da nake da shi fa ya mutu fa, mijina da nake auren ƙarshen auren shi fa ya mutu fa, dangi na fa ya manzo Allah duk sun mutu, yanzu na koma Khaibar ma wa zai riƙe ni? Ta nuna manzo Allah kenan wa ya kamata ya riƙe ta? Shi annabi. Sai manzo Allah ya ce yanzu ke na Safiya, ke Safiya na gane Hausarki, ke ne burin kina son aure ki ko? Ta ce ya manzo Allah, da zaka aure da ka gama mun komai. Sai manzo Allah ya ce zan aure ki kuma sadakin ki shine yanci da na baki. Manzo Allah sai ya aure ta. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, sai ya ce ya kira Ummu Sulaim, ya ce ga wannan matattawa, ki je ki gyara min jikinta, ki wanke mata gashinta, sannan ki sa mata turare a jikinta. To sai ita Ummu Sulaim ta duba ta duba ta duba kakaf inda kewayen wajen inda za ta samu yadda za ta dan kikkintsa matar Annabi, sai ta rasa. Sai ta ce mata mai extra zani ta kawo, wannan ta kawo zani ɗaya, wannan ta kawo zani, sai ta haɗa bakin zani bakin zani, kun ga zanin zai faɗi. Sai ta samu jikin bishiya, sai ta ɗaura wannan zanin, ta ɗaura wannan zanin, kaga bayan bishiyar zai zama kamar sutura kenan ai. Sai ta sa ta a bayan bishiyan, ta wanke mata kanta sosai, ta gyara mata jikinta, ta sa mata turare, sai ta fito da ta kawo ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ya manzo Allah, ga matarka mun kawo maka. Manzo Allah ya ce a sami ta ɗaki, yau da ita zan kwana. Manzo Allah ya kwana da matar shi a wannan dajin. To da gari ya waye shine manzo Allah sai ya ce to jama'a, ni dai yanzu wannan mata ta zama mata ta danga shi har ma mun tara, da haka akwai buƙatar ayi walima. Manzo Allah sai ya ce Anas, a nemo baje a shimfiɗa. Aka nemi san baje ai, aka nemo baje aka shimfiɗa. Sai manzo Allah ya ce kowa ya kawo gudunmuwarsa. To galibi in za a yi tafiya ana samun sawik. Sawik shine garin da aka dan turara shi. Da haka idan kawai ka sa kamar parboil misali, idan kawai kana tafiya ruwa za ka dan zuba masa kawai sai ya ƙara haɓaka, kawai sai ka ci abinka. To wannan ya zuba gari, wannan ya zuba ya watsa dabino. Galibi dama abin bulaguro daga gari sai dabino ne. Wannan ya zuba gari, wannan ya zuba dabino, wannan ya zuba gari, wannan ya zuba dabino, kawai sai waje ya cika da gari dabino. To manzo Allah sai to bismillah kuma a taru ayi walima. To shine aka cinye wannan abin. Wannan ce labarin da shi Anas yake bayarwa na cewa aulama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi walima ala Safiya, gana na Safiya, bitamrin wa sawiq, da dabino da kuma gari. Asali da ta zauna a ƙarƙashin wannan mutumin da muka yi magana akan shi a baya, Sallam ibn Mishkam. Na faɗa muku matar Sallam ibn Mishkam, ita wannan arniyar Zainab ce ta tambaya al-Yahudiyya, ita tambaya akan wani guba me annabi ya fi so. Sai kishiyar na Safiya, dama na ga muku wannan magana ce kishiyar na Safiya elastic ba, kishiyar na Safiya sai take cewa ai manzo Allah ba abin da ya fi so sama da karfata. Sai ta ce to ni kuma in ji wannan Yahudiyar ta ce zan kashe muku annabin nan, zan kashe muku wannan mutumin, kowa ya huta. To wanda yasa ta yi poisoning din naman da manzo Allah zai ci, Allah madaukin sarki ya sa naman yayi magana ya gaya manzo Allah cewa an sa guba a jikina. Manzo Allah ya gatsa sai ya aje, amma da haka naman sai da ya kashe shi. To ita Safiya kishiyar ita waccan mata ce, muna ganewa kuwa, matar Sallam bin Mishkam.
Muna kutunuwa ita na Safiya kishiyarta ce, da haka amma ita ba ta da wannan harshness da wannan mugun halin irin na kishiyarta wadda ta targeting ko ta ba da shawara a kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan mai tambaya na cewa.